Benjamin Netanyahu ya ce yaƙi da ƙasan Iran bai ƙare ba, it is not over. Ya ce suna nan suna sabon shiri ne yadda za su fuskanci ƙasan Iran. Ya ce a da dai sun kai hari ƙasan Iran kuma sun jima wa ƙasan Iran ciwo sosai, shi ya sa ma ba su yarda ƙasan Iran ta mallaki makamin nukiliya ba. Ya ce ba za su taɓa yarda ƙasar Iran ta mallaki nuclear weapons ba, ko da yarjejeniya ko ba yarjejeniya, ƙasar Iran ba za ta mallaki makamin nuclear weapons ba, nuclear bombs ba. Ya ce as long as yana raye, ba zai bar ƙasar Iran ta mallaki nuclear bombs ba. Ya ce zai ci gaba da zama a ƙasan Lebanon saboda when if it is necessary, in ya zama dole zai ci gaba da zama a Lebanon saboda security. Sannan kuma ya yi maganan cewa ko da yarjejeniya ko ba yarjejeniya, policyn ƙasan, that is manufan ƙasan Isra'ila, shine ta tabbatar cewa ƙasan Iran ba ta mallaki nuclear bombs ba. Ko an yi yarjejeniya ko ba a yi yarjejeniya ba, su dai policyn su shine kar ƙasan Iran ta mallaki nuclear bombs, kamar yadda Benjamin Netanyahu ya faɗi. Na gaya muku ƙasan Isra'ila tana ji da abu ɗaya ne, abu guda biyu kai. Na farko shine tana amfani da superiority na sama, wato jirgin sama. Wannan F-35 da suke amfani da shi da F-22, wannan jirgin da zai iya zuwa daga ƙasan Isra'ila zuwa Iran bai wuce minti 10 ba ko minti 7 zai iya zuwa ya je ya dawo. Jirgin gudun shi zai iya zuwa ya je ya dawo, ya kai hari, ya yi target, wanda America tana ji da shi cewa ba a iya tracking nashi kuma ba a iya detecting nashi a kaɗo shi. America shi yasa take tutiya da shi, tana sai da shi 100 million US dollars ake sai da wannan jirgin. Shi yasa tana kiran shi cewa babu jirgin da ya kai shi daraja a duniya. Amma sai dai ko China suna alfahari da J-10C, J-10C a matsayin jirgin da zai iya gogayya da shi. Wayansu za su tambaya su ce, me yasa Iran kam banda drones da missile, me yasa ba su amfani da jirgi? Ba wai ƙasan Iran ba su amfani da jirgi ba ne. Iran suna amfani da jirgi, amma sai dai sun fi amfani da missile da drones. Saboda missile yana da suna amfani, suna kashe kuɗi kaɗan wurin yin missile da kuma drones fiye da yadda su suke amfani da jirgi, suke kashe kuɗi mai yawa wurin amfani da wannan missile da ke jikin jirgi wurin harbawa. Kuɗin yana da yawa saboda kuɗin ana kashe kuɗi da yawa missile, kowane missile ɗaya ana kashe kuɗi da yawa. So amma Iran akwai wani shirin da suke a ɓoye wanda ina ga ba kowa ba ne ya sani. A wannan shekaran sun siya Su-35 jirgi daga ƙasar Rasha, an kawo musu, kuma ana koya musu training, ana koya matuƙan jirgin su training yadda za su yi amfani da wannan jirgin. Next year ma ƙasar Rasha ta ce za su saida musu, ina ga guda 10 ne ko nawa ne, next year 2027 ma za su early next year za a saida musu wannan jirgin. Sannan kuma suna nan ma suna da wayansu jirgin, amma sun ɓoye shi a ɓoye, suna jiran lokaci ne su yi amfani da shi. Waton ba Iran komai suna amfani da dabaru wurin yaƙi da ƙasan Iran da Isra'ila. Saboda yaƙin nan da za a ƙara yi tsakanin ƙasar Amerika da Iran, wannan yaƙi ya ƙunshi Isra'ila, Amerika da kuma NATO. Saboda na gaya muku, na ce muku NATO president ya yi maganar cewa za su turo jirgin yaƙi guda 5,000 Gabas ta Tsakiya don fuskantar ƙasar Iran. So Iran dole su shiri wannan yaƙi saboda za su yi faɗa da Isra'ila, za su yi faɗa da Amerika, kuma za su yi faɗa da NATO. So dole su yi shiri saboda ba ƙaramin shiri za su yi ba. Wannan lokaci ne na surviving, ko su rayu ko su yi rai. Saboda dole ne su yi shiri kare kansu. In ba haka ba, wa'innan mutanen za su ji musu. So dole ne su shirya, su yi ajiya, su ɓoye waƴansu abubuwa zuwa wani lokaci. Ba wai kayayyakin faɗanka za ka fidda shi kawai a lokaci ɗaya ka gama da shi ba, abokin gaba ya zo ya gama da shi. Ana amfani da kaɗan ne a ɓoye kaɗan. Despite cewa most of Iran makaman da suke amfani da shi suna producing ne a ƙasansu. Imagine a ce Iran tana siyan makami ne, kana ga cewa a kwana da za ta iya kwana 30 tana gwabzawa da Amerika da Isra'ila idan a ce tana siyan makami ne daga wani ƙasa? Ai ina ga ko kwana ko sati 2 ba za su yi ba, makaminsu zai ƙare. To amma da yake su suke producing, Suna da factory na producing ɗin drones, suna da factory na missiles da sauran makamin da suke yi, suna da shi. So ka ga hakan shi ne yake ba su daman cewa kowane rana suna iya producing 500, 300, 500. So ka ga gamawa da su ko kuma yaƙansu zai ba da wahala saboda suna da factory da suke producing, ba wai siya suke ba. Allah ya ba su sa'a.